على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya isa a bisa dukkan komai da kowa. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ga bayinka nan daga nesa sun zo garin Bauchi domin taimakawa mata wajen inganta rayuwarsu. Muna masu kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka don isanka. Allah ka sa ya zama hanyar buɗi gabas da kudu, yamma da arewa. Ya mana albarka, ya wa 'ya'yanmu albarka, ya wa al'umma gabaki ɗaya albarka. Ya sa kuma zai amfane mu, mu ma mu amfani wasu. Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, yanda suka zo lafiya, Allah ka mai da dukkanin su gidajen su lafiya. Masifu, rigingimu da muke fama da shi na talauci yau da gobe, Allah ka sa hanyar buɗi ne. Allah muna roƙonka ka yi mana albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa gwamnatin mu albarka, ka yi wa malaman mu albarka baki ɗaya. Da mu da muke zaune da Allah ka mana albarka baki ɗaya, ka sa mu cika da kyau da imani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, Allah ya amsa mana. To sai tafiya ta biyu, insha Allahu uwarmu Hajiya Yalwa ita ce za ta marabci wannan baki, gashi daga gare ta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana mata, musamman malamai, su Malama Zuhuriya, Malama Halima da Malama Khadija, da kuma su baƙi na musamman da suka zo mana daga, suka yi tattaki tun daga birnin Kano har zuwa nan Bauchi domin su koya mana abubuwan da zai amfane mu. A gaskiya yau rana ne na farin ciki wanda kowace mace, musamman kamar yadda aka san yadda wannan wuri namu yake, kullum a cike muke, tun daga karatu na Islamiyya, in kun ga azuzuwanmu yadda suke a nan, kuma akwai women literacy, wato karatu da rubutu da ake yi, akwai ma skill acquisition ɗin wanda an daɗe ana yi a wannan cibiyar karatu na Sir Abubakar Tafawa Balewa. Akwai tafsiri da muke yi musamman na azumi. Akwai kuma azuzuwa da muke yi ake koyar da tarbiyyatul aulad da abubuwa dai da yawa na yadda za a fahimci addini. To alhamdulillah, kamar yadda na ce yau muna farin ciki, shine muna kyakkyawan maraba da zuwanku, wanda kun ji labarinmu kuma kun zo ku koyar mana da sana'o'i. To mata, matar Bauchi ne nan da suka taru ko? Ko na wannan yanki ne? To alhamdulillah, na cikin gari. Ɗan ɓangare ne kaɗan kuka gan mu. Akwai ko ta ina da yawa. Kamar yadda kuke jin su manya-manyan malamai ɗin nan, su Malama Zuhuriya, wanda sunanta ya shahara a ko ina da ina. Da ita kuma Malama Hadiza, Halima Mu'assasa. So duk sun shahara sosai. Irin waɗannan abubuwa ana koyarwa a ko ta ina a cibiyoyi a nan Bauchi. So muna murna, muna muku maraba da zuwa, kuma da fatan wannan abu da za ku koyar, su mata za su buɗe idonsu su koya, wanda a hankali ku za ku zo ku yi ta koyar da wasu. Wasu wanda suka koya za su yi, zai musu amfani su kansu. Ba sai mai gida ya sayi wani abubuwan da zai yi ba, musamman madara da kuma magin ma kanshi. In ka iya, za ka iya amfani da shi, za kuma ka iya yin shi shi ma da yawa wanda har za a sayar. So muna fata alheri, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, muna godiya matuƙa. Allah ya saka da alheri, kuma wannan abu Allah ya amfana sosai. Madalla, Allah ya tabbatar da alheri.
To alhamdulillah, uwarmu Hajiya Yalwa ta marabci baƙi kuma ta gabatar da baƙi da izinin Allah. Ko in ce ta marabci baƙi, za a gabatar da baƙi yanzu insha Allahu. Ina fata a irin wannan taro mai albarka kowa tana da Littafinta da abin rubutu. Da Allah mu gani. Mu ɗan gaggani, in ba ka wacce ba ta da shi ga hanya biyu, ɗaya ko can. A to alhamdulillah, ashe duk kun shirya za ku koya. Kun shirya? To baƙi suna murna. Ga Malama Khadija Adam za ta gabatar mana da baƙi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan taro bagtatan. Domin taro ne wanda 'yan uwa da suka ga dacewa da tsadar rayuwa da abubuwan da yake faruwa a rayuwa suka nemi su zo su taimaka, domin su taimaka mana da wasu ƙananan abubuwa wanda muke ganin yana so ya fi ƙarfinmu. Ba yadda za a yi dama ka ci abinci yanzu ba magi, ba zai yiwu ba. Iyayenmu da kan sun ci, amma mu kan dai yanzu baki ya saba da lamɗa. To sai a gaya mana ɗan abubuwan da za a ɗan rarrage wayanda za su taimake mu, ke ma ki iya haɗa kayanki. Da farko ina godiya ga Allah da su kuma malamaina a wannan janibi da suka zo, ita shugaban tafiya ko mu ce shugaba na wanda yake tunda jagora a Rijal Qawwamuna, yawa malam da yake ta hannun can, Malam Idris, ko malam, ko na faɗi daidai? Yawa, sannan kuma ga Gimbiya wanda ita ne Shakundum, yawa, ita kuma Malama Amina Tukura. An fahimta? Yawa, sannan kuma akwai Anti Mariya. An ce dama duk yadda aka ga Mariya ba mummuna ba ce, kuma wannan ya tabbatar da haka. Sannan akwai uwata Mama na Zara'u, ga ta a tsaye. Wannan tawaga su ne wayanda suka kira mu kuma suka nemi za su zo, mu kuma muka ce in Allah ya yarda za mu ba su goyon baya su zo su karantar da mu. Kar ki ɗauka gama garin sana'a ne. Ba gama garin sana'a ba ne. Da yawa kukan ce sana'a, mu mun riga mun koya. Tabbas a garin nan mun koyar, an koyar da abubuwa da yawa. Mun san yadda ake sabulu, mun san yadda ake morning fresh, mun san yadda ake man shafawa, mun san yadda ake omo, mun san duk abubuwa, jakkuna, 'yan kunne, bead, komi muna yi a nan ɗin. Ba abin da ba ma yi, amma wannan kuma ya zo da wani sabon lamari wanda a wannan tsadar rayuwan ga Ramadana a ganganmu, Allah shine shugaba kuma shine wanda zai tausaya mana. Kowa ya san irin halin da muke ciki. Saboda haka 'yan uwa, ku daddaure, ku ba da fahimtanku da kanku, ku lura da duk abubuwan da za a koyar, ko ba komi ku isar ma waɗanda su ba su samu suka zo ba. Dan na tabbata akwai wanda suke cewa ka biya kuɗin form ka zo kuma ka biya kuɗin mashin, to magin a nawa zai tashi maka? Amma yau inda a ce abin siyasa ne muka ce ku zo, wallahi za mu ba ku koda dubu dubu ne. Na rantse da Allah mata, ai wallahi ba gidan firaminista ba, sai dai mu riƙa tsallakawa ta katanga. Amma wai duk abin da zai amfane ka, mu mun fi son ci ma zaune ko? Eh, a ba mu kawai mu lankwame. To shi ma mai bayarwan ya gaji. Allah shine kawai wanda baya gajiya, ka roƙe shi baya gajiya, amma duk wani mahaluki gajiyayye ne. Saboda haka ƴan uwa mu sani, kar ki ce wai ba hakkinki ne ba ki ciyar da miji, dama ba hakkinki ba ne, amma ki sani minal mustasan, duk abin da kika sani a cikin karatun da shekara da shekaru kamar yadda ita anti ta faɗa ake yin tafsiri a gidan nan, na rantse da Allah da mata a cikin garin Bauchi, wallahi in aka ce ko marinka aka yi, na rantse da Allah ba za ka daga ido ka kalli wani ba. Amma dai sha'anin zuciya, tabbas malamanmu suna ƙoƙari, iya ƙoƙari, kuma Allah ya sa musu a mizanin su na hasanat. Kuma su ma da za su karantar da mu, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Yadda muka haɗu cikin farin ciki, Allah ya haɗa mu da farin ciki a aljanna. Muna fata tun da lokaci ya tafi, zan miƙa abin magana ga Shakundum, a je gaba.
To alhamdulillah, kun ga halin malamai ko? Sai ta barke mana da wa'azi, ta manta ba wa'azi za a yi ba. Kawai sai ta kama wa'azi har da ayoyi da hadisi, ta yau ba ranar ayoyi. Albishirinku mata, bari muku ta abin da albishirinku mata. Sallu ala nabil karim. Masha Allah. Me aka ce za a koyar? In Allah da mun daina sayan magi a kasuwa. Abin da nake so ku yi kawai shine A saurara, a dawo da hankali nan, a kalli malama. Idan muka nutsu, ba wacce za ta tare wa kowa insha Allahu. Kun gane? Idan akwai yaro yana kuka, kar a shiga hakkinsa, a ɗan koma gefe. Shi wannan gidan babban gida ne. In Allah ya yarda, abin da baki ji ba za ki same shi da izinin Allah. Kar ki hana, ke baki ji ba ki hana wani. Kun fahimta ko? Kuma banda gaggawa, tanada tambayoyinki a ɗan takarda, amfanin takardar nan kenan. Don Allah a ba wa haɗin kai wa malama don ta koya mana Maggi. Mun daina barbaɗe akan ɗan wake da meye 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 duka dai. To alhamdulillah. To yanzu ina gabatar mana da Malama Amina Kura ne ko Zaki? Yawa, Kura aka ce, ashe ba Zaki ba. Malama Amina Kura don da ta gabatar mana da wannan abu mai muhimmanci da muka daɗe muna ɓannatar da kuɗinmu a kasuwa. Malama, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A Bauchi ne nan ko? Na zo Bauchi. Ni zan so in ga waɗanda suka ce ƙarya ne 'yan Bauchi ba za su karɓe ni ba. Sai su zo su ga gashi an tara mana Bauchi. Na ji daɗi. An ce wai 'yan Bauchi are not productive, su production bai dame su ba, su 'yan boko ne, 'yan gayu ne, babu ruwansu da neman kuɗi, kawai su they are after aikin gwamnati. A ni kuma na san 'yan Bauchi ma 'yan arewa ne, Hausa Fulani ne a nan wurin. Kuma mu ne muka fi fuskantar ƙalubale, saboda me? Saboda mu musulmi ne. Dama musulmi da jarrabawa yake tafe a rayuwa. Kenan da aka ce 'yan Bauchi ba za su karɓe ni ba, sai na fara tunani, anya kuwa? Bari dai in je in gani. To ko iya haka muka tsaya mun gode. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗa, sunana Amina Bello Abubakar, Amina Suhaima. Mu muke da kamfanin Nora Seasoning Powder. Mu muna yin Maggi, amma ba ma yin Maggi cube, muna yin Maggi powder ne. I believe akwai powder Maggi a cikin kasuwan Bauchi. Dole akwai Maggi na gari, haka ne? In dai Maggi ya kai ko ina ake shan Maggi, sai an ga wannan powder ɗin. Kuma tunda Maggi cube ya gagari mutane, ya zama wani abu na musamman, to me yasa ba za mu yi shi a gari ba? Idan za ki sa shi a cikin miya, ba sai kin marmashe shi ba? Ko kuwa haka kike sa shi ki ciro shi? Akwai lokacin da yake zuwa sai kin dinga dukansa ma kafin ya fashe. Haka ne? Me yasa yayi wannan haɗewar? Abin da ba ma so a sa a cikinsa shi ake sa masa. Wannan abun kuma shine starch. Duk abin da muke ci starch ne. Wannan shinkafan da muke ci ai starch ne. Me yasa an kawo Maggi a cikin abinci? Saboda yanzu ba ma yin girki kullum da kifi da nama. Ba haka ba ne? Iyayenmu na can da da suna cin Maggi? Ai ba sa ci, kifi ne da nama. Sai aka ce wannan rashin protein ɗin da muke ci kullum, an kawo Maggi saboda ya substituting wani nutritional value da muka rasa a abinci. Shi ma yanzu Maggin ya zama the same thing da abin da muke ci. Saboda me? Saboda ai wannan starch ɗin da ba ma so shi ake ci. Me yasa aka ce mai ciwon shuga, mai hawan jini ya karanta Maggi a abincinsa? Idan an san Maggi babu wani abin cutarwa, to me yasa aka ce wannan mai wannan larurar ya karanta shi? Kun gane? Akwai abin lura. Ina fata kuma ina fata a ce daga yau da muka gama, duk matar da ta yi attending wannan taron, insha Allah ba za ta sake zuwa ta sai Maggi ba. Ina fata duk wadda ba ta da sana'a, sana'ar da take yi take kawo mata 100 kwabo. Kai da ma wadda take da sana'ar, ina fata ta ƙara Maggi a cikin sana'arta. Kun san dalili? Idan kullum za ki yi Maggi, ki ce, "Okay, na yi Maggi iya mudu ɗaya nake so na je na sayar a kasuwa." Ni na gaya miki, insha Allahu ba za ki gaza samun naira 2,500 a matsayin riba ba. Dan Allah ku yi min kabbara. Me yasa nake faɗa muku wannan? Saboda Maggi sana'ata ne. Kun gane? Na yi sana'o'i daban-daban. Wataƙila za ku iya sanin Ama Soap. Akwai Ama Soap, Laundry and Bathing Soap. I am the face behind Ama Soap. Na yi shura akan sabulu saboda na ɗauki sabulu sana'an da yake kawo kuɗi kuma ina jin daɗin sa. Amma lokacin da na faɗa sana'an Maggi, duka kayan da nake sabulu na tattara su na bayar. Saboda me? Saboda yanzu na fuskanci ga inda hanya mai ɓullewa yake. So ina fata daga yau za a yi amfani da damar live. Okay. To, za a yi searching wannan Saliha Media ko? Media. Okay, Salaha Media Television.
Akwai masu son su gan shi live kenan, akwai program ɗin live yanzu yana faruwa. So wanda suke abun nan sai a ka iya ki sanar da na makota na kusa na gida.